أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda liman ya ambata, Allah ya nufi mu da shigowa cikin wannan babban birni mai albarka, birnin Yola, headquarter jihar Adamawa, a wayannan 'yan kwanaki domin rufe gasar karatun Alkur'ani na Nana Asma'u Foundation da aka gabatar a wannan babban birni na jiha mai albarka. Nasihar da za mu gabatar, lura da lokaci, insha Allah za mu gabatar da ita takaitacciya da yardan Allah madaukakin sarki. Yan uwa, mu ƙara gode wa Allah madaukakin sarki da ni'imar da Allah madaukakin sarki ya yi mana. Mafi ƙololuwan ni'ima da Allah ya yi mana mu musulmai shine ni'imar musulunci. Ita ce mafi ƙololuwan ni'ima da Allah madaukakin sarki ya yi mana. Domin wannan ni'ima ta musulunci, hatta annabawan Allah in za su ba da wasiya, wasiyar da suke bayarwa shine suna fatan bayan su gaba ɗaya su kasance sun rayu ne a musulunci. Kamar yadda Allah ya ba mu labari mu gani a cikin Suratul Baqara, Annabi Yaqubu alaihi salam yake cewa, kamar yadda Allah ya faɗa a Qur'ani: "Am kuntum shuhada iza hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di? Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun." Allah yake tambaya, shin ko kuna da labari, kun sani ko za ku ba da labari, kuna nan a lokacin da Annabi Yakubu alaihi salam yake tambayan 'ya'yan shi, "Ma ta'buduna min ba'di, me za ku bautata a bayana?" Suka ce, "Za mu bautata wa ubangijinka, ubangijin ubanninka da suka gabata, Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida." Sai suka ce, "Wa nahnu lahu muslimun, mu masu miƙa wuya ne ga Allah." A wani wurin Allah ya ce, "Wala tamutuna illa wa antum muslimun, kar ku mutu face kuna musulmi." Ma'ana kenan duk abin da ɗan adam yake nema a duniya, to ƙololuwar abin da ya kamata ya nema shine ya fita daga gidan duniyan nan yana musulmi. Kada wani gigi i kwashe shi, ko na jin daɗi, ko a'a wata shirita ta kwashe shi, ko ta rashin jin daɗi na rayuwa, ya je shi ya rabu da Allah, su yi faɗa da Allah, ya saba wa Allah, ya bar gidan duniya baya musulmi. Wallahi ya ƙare asara gaba ɗaya, gara ma ba a yi shi ba. So mu gode wa Allah. Akwai wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda Abi Hurairah ya rawaito hadisin, Imam Tirmizi ya fidda shi da kuma Imam Ahmad a cikin Musnad na Imam Ahmad. Hadisi ne ingantacce. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin hadisin yake cewa, "Igtanim khamsun qabla khamsin", ka ribatu da abubuwa guda biyar kafin kishiyoyin wa'annan abubuwan guda biyar su same ka. Yi ƙoƙari ka ribatu da abu biyar kafin biyar su same ka. Ma'ana, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka ribatu da abu biyar, to wayannan biyar din dole ne sai ka rayu a cikin su. Qabla khamsin, kafin wasu biyar su same ka, to su ma kishiyoyin wayannan biyar din da manzon Allah ya ambata dole sai ka rayu da su, ma'ana sai ka shiga cikin su. Biyar ga biyar nawa kenan? 10. Don haka yi ƙoƙari ka ribatu da wayannan biyar din kafin kishiyan wayancan biyar din su zo su same ka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, na ɗaya, hayatuka qabla mautika, ka yi amfani da rayuwa kafin mutuwa. Waye a cikin mu ba raye ba ne yanzu? Akwai wanda ya fita daga cikin wannan? Babu. Dukkan mu rayayyu ne. Yanzu dai yau gashi muna raye, yanzu gashi muna raye. Allah ne ya san an jima me zai faru. Allah ne isan gobe me zai faru. Allah ne isan sati mai zuwa me zai faru. Allah ne isan wata mai zuwa me zai faru. Allah ne ya san shekara mai zuwa me zai faru. A masallacin nan da kake zaune kake sallah, bara ko bara waccan ko shekara 3 da suka wuce, akwai wanda ka shaidi da shi kuke sallah, yanzu kuma ba kwa yi da shi. To ka yi amfani da wannan rayuwar da kake ciki, domin ita kanta rayuwar Allah ya halicce ta ne saboda jarabawa gare ka, kamar yadda ya faɗa, A Suratul Mulk, tabaraka alladhi bi yadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, sai ce alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Shine wanda ya halicci mutuwa da rayuwa. Shi ya halicci mutuwa ya kuma halicci rayuwa. Sai da ya fara ambatan mutuwar sannan ya ambaci rayuwa, ce allazi khalaqal mauta wal hayata. Wani zai ce a'a, yaya aka fara ambatan abin da sai daga baya yake zuwa? Ba sai daga baya yake zuwa ba. Asali da kai ɗin nan matacce ne, sannan Allah madaukakin sarki ya raya ka. Aw man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nasi kaman mathaluhu fi dhulumati laysa bi kharijin minha. Aw man kana maitan, shin wanda da yake matacce, idan asalin halittar ka ce ta Adamu, babanmu Adamu, ai dai iya ƙarshen nasaba ka ta ƙare akan Adamu. Ko kana da wani abu gaba da Adamu? Baka da wani abu gaba da Adamu, ko ba haka ba ne? Iya ƙarshen nasabar ɗan Adam ta ƙare ne zuwa ga Adam alaihi salam. Kai ne fulan ibni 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 Adamu alaihi salam. Iya ƙarshen ka kenan, ba za a ƙetare Adamu ba, dan bai da uwa ko bai da uba. Shi yasa ma wani malamin psychology ke cewa annatu min jihati timsali akifa'u abuhumu adamun wal ummu hawwa'u wa in yakul lahum fi aslihim sharafun yufakhiruna bihi fatin wal ma'u mal fakhru illa li ahli al ilmi innahum ala al huda liman istahada adillau wa qadru kulli imri'in ma kana yuhsinuhu wal jahiluna li ahli al ilmi a'da'u fafus bi ilmin ta'ish hayyan bihi abadan annasu mutu wa ahli al ilmi ahya'u. Asalin tushenka shine dan Adamu alayhi salam. Adamu nan daga ƙasa aka yi shi, kwaɓa ƙasa aka yi. Ƙasa rayayya ce ko matacciya? Matacciya ce, matacciya ce. Shi yasa sai Allah ya ce allazi khalaqal mauta, shi halicci mutuwa, wal hayata, ya halicci rayuwa. Duk shi yayi, shi ke da iko da su. Ka yi amfani da rayuwar nan kafin mutuwa, dan wata rana za ka mutu. Mutuwar nan ko ka shirya ko baka shirya ba, ko ka yarda ko baka yarda ba, ko kana so ko baka so, ko kana farin ciki da ita ko kana bakin ciki da ita, ko ka amince da ita ko baka amince da ita ba, duk ɗaya a gunta, in dai lokaci sai ta zo. To abin da ka san la muhala, ba shakka in lokacin sai ka yi, me ya kamata ka masa? Shine ka shirya masa. Misali kamar lokacin sallah ne da muka yi, ba za muka yi magariba ba. Ka san lokacin magariban nan, ko kana so ko baka so, ƙarfe 6 da minti 20 da kaza ko da minti 30 da kaza ko da minti kaza, lokacin nan zai zo. Baka isa ka hana lokacin nan zuwa ba. Me ya dace ka yi wa lokacin shine ka shirya masa. Ɗauki buta ka je ka yi tsarki, ka yi kaza kaza, ka zo ka yi alwala, ka shirya, ka kintsa, ka shashafa turare, ka yi menene, ka yi kum, ka tattace gemun ka tattace abin nan ɗinka kanka in kana da shi, ka gashi, ka gyaggyara, ka yi komai da sauran, sai ka fito fes, sai ka taho wajen Allah madaukakin sarki. Wannan shine shirin sallah, ko ba shine shirin sallah ba? Wani yana ji ana kiran sallah fa tukuna sai ta da kama ya ruga da gudu ya yi rigirgin ɗaukan buta. Bai shirya masallar ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Bai shirya mata ba. To Allah shi ya halicci mutuwa da rayuwa don ya jaraba ku, ayyukum ahsanu amala. Menene, waye a cikin ku yafi kyakkyawan aiki? Shi Allah kawai aiki yake dubawa, menene daga tacce ranar kiyama, wanne ne aka yi masa, wanne ne aka yi masa daidai, wanne ne aka yi abauɗe, wanne ne aka yi kaza. Shi kawai abin da yake duba, ba abin da Allah yake nema. Shi yasa da ya gaya mana Qur'ani ya gargade mu, ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, sai ce ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imu. Ban halicci mutum da aljanna sai dan ibada, kuma bana neman arziki a gunsu, bana neman ciyarwa. Sai Allah ya ce kai ku saurara, inna Allah huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Allah shine mai arzutawa kuma wanda yake ajiye arzikin ya tabbatar da shi yana buƙatar haka a wajenka. In kuma bai ga dama ba sai baka dan kaɗan, kuma da sanin shi. Ba wai bai sani ba, ya san da kai, ya san wahalar da kake ciki, ya san damuwarka, ya ma fi ka sanin damuwarka. Don kai kafin ma ka damu shi ya san zaka damu ai. Tun kafin damuwar ta zo maka ma ya san zaka shiga damuwa. To kuma wani sani ne ya wuce wannan kuma? Kafin a ce problem ya same ka, shi ya san problem da ya same ka. Ai shi kenan, ya fi ka sanin komai da komai. To ka yi amfani da rayuwa kafin mutuwa. Ka yi amfani da rayuwa kafin mutuwa. Gashi mun ambata a cikin aya ɗaya almauta wal hayat. Allah ya haɗe su gaba ɗaya ambata a cikin aya guda. Aw man kana maitan fa ahyaynahu, nan ma Allah ya ambace su mutuwa da rayuwa. Don haka mutuwa, rayuwa tana zuwa ne da mai da mutuwa. Wannan kishiyar wannan ce. In ko ka shirya ko baka shirya ba, mutuwa zaka mutu. Gara ma ka shirya mata, yafi makwancin hankali. Shirya mutuwa shine bautatawa Allah shi kadai. Ka tsaya akan ibada, kar ka yi wasa wajen bautata ma Allah. Kuma duk rintsi, Duk hargitsin da duniya ta shiga, duk wahalhalun da ake ciki, duk fantsamar da ake ciki, duk irin hargitsin da duniya ta shiga, ka tabbatar da cewa kana riƙe da tauhidin Allah, ka kaɗaita Allah. Domin ba lallai ba ne ya zamanto in an shiga hargitsin zaka iya fita salin alin. To in mutuwa kai ma ka mutu da tauhidi, shikenan ka tafi ka wuce gidan aljanna, ya fi sauƙi. Sai manzo Allah ya ce na biyu, shababuka qabla haramuk, ka yi amfani da samartakarka kafin tsufa ya same ka. Duk wanda ka gan shi a duniya ya tsufa, sai da ya zama saurayi, don ba a taɓa aihuwar mutum tsoho ba. Ko an taɓa? Ba a taɓa ba. Duk wanda ka gan shi a duniya ya tsufa, to ka nemi yaron da ya fi kowane kankanta a gidanku ko a unguwarku, da kamar haka yake. Barjinka yanzu kana saurayi ɗan shekara 25, 30, in ka daki ƙasa kamar za ta huje saboda tsabar ƙarfi kake ji da kanka. Wallahi da ba haka ba, haka abin nan, babanka ba haka yake ba, babanka haka yake da ƙarfin jikinsa yake, bal ma yafi ka ƙarfi watakila. Shekaru ne ya nakasa shi, ka gan shi abin nan yanzu ya rankwafa, ko ba haka ba? Ya sunkuya. Duniya ce ta sunkuyar da shi, kwanaki suka sunkuyar da shi, daɗewa suka yi sunkuyar da shi. To kai amfani da samartaka kafin tsufa. Samartakan nan Allah ya ambace ta Qur'ani wuri daban-daban, kuma duk inda Allah ya ambace ta mafi yawa yana ambatanta ne saboda nuna samun ƙarfin jiki, kuma ga irin aikin da waɗanda suke da wannan ƙarfin jikin suka yi. Allah ya gaya mana Suratul Kahfi, magana Ashabul Kahfi. Allah ya ce innahum fitya, su matasa ne, amanu bi rabbihim, suka yi imani da Ubangiji. Allah ce wazinahum huda, sai muka ƙara musu shirya. Ashe in samartaka kana cikin halin samartaka, kar ka yi wasa da samartaka, ka lalata ta da kaɗe-kaɗe da raye-raye da ɓata lokaci da kallon ƙwallon ƙafa. Kai ne kallon ƙasashen Europe ɗin nan, abin nan Ingila suna me sunansu, abin nan wasansu Premier, ko Ingila suna Premier, Italy suna Serie A, Spain suna La Liga, Germany suna Bundesliga, Faransa suna menene, ga sunan dai su yi ta ɓata ma lokaci, wasting time, ka ɓata lokacinka da Serie A da Premier da La Liga da Bundesliga da wane ne, da ai ta fito ma da hanyoyi na lalacewa, gashi nan burjik. Wasting time, ka ɓata lokacinka, ka bar shi, ka bar wannan, ka yi amfani da samartakar da kake ciki yanzu kafin tsufa. Wani abin da zai baka mamaki, ya gwammace ya je ya tsaya ya kalli ƙwallon ƙafa minti 90. Ba haka suke ba? Haka ake yi. Idan suka yi minti 90 ba su zo inda suke so ba, sai su ƙara minti 15. In ba zo inda ake so ba, ƙara 15. Nawa kenan? Minti 120, awa 1 da rabi. Haka ne ko awa nawa kenan? Minti 120, awa 2. Haka ne? Idan ba a zo inda ake so ba kuma sai a yi me? Sai a buga penalty. Ba haka suke ba? To duk wannan da farkon wasan da ƙarshen wasan duk ɓata lokaci sunan shi. Ka yi amfani da samartakan nan kafin tsufa. Wani malami yake cewa ala inna shababata faktanimha, ala inna shababata la tadumu. Yace ku saurara, kaga samartakan nan ka yi amfani da ita. Yace ku saurara, kaga samartakan nan ba ta dawama. Ko tana dawama? Ka taba ga wanda tunda aka haife shi yake saurayi ya girma ya zama saurayi, tunda ya zama saurayi bai tsoho ba, kuma ya shekara wajen 60 ko 70 ko 80, amma yana nan a saurayinsa? Ka taba gani? Da za a yi wa wannan mutane wani alfarma, annabawa za a yi musu alaihi musallatu wasalam, saboda jan aikin da yake gaban su na isar da manzanci. Yace ala inna sababata faqtanimha, ya ce ku saurara, samartakan nan ka yi amfani da ita. Time din da ka gani samartakan nan yi amfani da shi. Sai ce ala, ku saurara, inna shababata la tadumu. Yace abin da yasa nace ka yi amfani da samartakan nan, domin ita samartaka ba ta dawama, shine matsalar ta, ita ba ta dawama. Da tana dawama sai kai ta abin da ka ga dama, abin ka dama ta dawama, kana nan a saurayi kullum, kana saurayi shekarar nan, shekara mai zuwa, shekara 10 masu zuwa, 20 masu zuwa, 40 masu zuwa, 60, duk kana saurayi. To a'a, inna shababata la tadumu, ita samartaka ba ta dawama. Na uku sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gina ka qabla faqruka, ka yi amfani da wadata ka kafin talauci. Dan duk wanda ka gan shi a cikin wadata yau, wata rana zai talauci.
Ba ana nufin talaucewa shine ya zama bayi da kuɗin ba kafin ya mutu. A zai iya mutuwa ya bar kuɗin, amma ai ran da ya mutu kuma ya talauce. Ya yasa ya zama talaka? Saboda kabarinsa dai yanda za a tona naka, shi ba za a tona masa kafa 120 ba, saboda shi babban mutum ne mai kuɗi. Ce a wani mai kuɗi ne, dole a samu wani katon wuri ya kai girman masallacin nan, sai a yi masa kabari a ciki. To ko ya kai girman anguwan nan aka masa kabarin dai, a ɗan iya inda zai ɗauke shi iya faɗin sannan a nan za a ajiye shi. Kuma ba abin da ya damu Allah da faɗin inda aka tona, ba ruwan Allah da faɗin. Har Allah ya sa mala'iku su tsuke kabarin idan ya cancanta tsuke masa, ya tsuke mishi. Kai amfani da wadata kafin talauci, domin wadatar da kake gani wata rana yadda ka zo duniya, ran da ka zo baka da kokobo ka zo, ko ba haka ba? Wa ka taba ga an haife shi da kuɗi? A ce ya zo faɗowa sai ya rungumo ta jaka haka, da aka haife shi da aka buɗe ga daloli ne wajen dala 600,000 ko wajen miliyan 2 na dala ya zo da su. Waye ne? Babu, babu, babu wanda ya samu wannan gatar, babu, ba wanda ya taɓa zuwa da kwandala. Saboda tsabar talauci ma, dan tsabar talauci ma tsirara ka zo. Ai dai ƙarshen talauci kenan, ko ba ƙarshen talauci kenan ba? Ko yanzu a cikin garin nan namu na Yola misali, wanda ya fi kowa talauci shine wanda dan tsabar talaucin a ce bai da rigar da zai sa, saboda tsabar talauci rigar da zai sama bai da ita. Har ya fi a ce yana da riguna amma abinci ne bai da shi. Domin rashin sutura a jikin ɗan adam ya fi nuna talaucinsa fiye da a ce bai samu abin da zai ci ba. Ai abin da wani zai ci zai iya yi wa wani bai san bai da abin da zai ci ba, amma da ya fito babu riga a jikinsa, ma'ana ba sutura mai kyau, an gane wani talaka ne. Da zarar an ga sutura ba ta da kyau, an san talaka ne. To dan tsabar talauci ma ran da zaka zo duniya nan tsirara ka zo, ba ka zo da kokobo ba, amma duk da haka ka zo hannunka haka, ko ba haka ba? Ka zo hannunka haka. Shi yasa Bahaushe in ya ga mai ruwa sai ya ce ai wani mai hannun jarirai ne, saboda tsaba talauci hannunka haka ka zo da shi. Shi yasa wani malamin psychology da ya kalli jariri yadda ake aihuwansa sai ya ce wa fi qabdu kaffil mar'i inda wiladati dalilun ala hubbil ladhi huwa maliku, wa fi basqiha inda al-mamati isharatu ala firqatil mali alladhi huwa tariku. Yace wa fi qabdi kaffil mar'i inda wiladati, ya ce damkar hannun da jariri yake zuwa da ita din lokacin haihuwansa dalilun ala hubbil ladhi huwa maliku. Tun ran da ya zo duniya yake nuna muku cewa duk abin da ya mallaka fa ba zai bayar ba, sai da kyar za a babbara. Dalilun ala hubbil ladhi huwa maliku, ya ce wannan alama ce ta cewa abin da duk ya mallaka fa wallahi ba zai bayar ba, sai an sha wuya kafa a bambara. To ya zo bayi da kokobo yayi haka, ina kuma in kuma ya shiga hannu? Yanzu ba kokobo yayi haka da hannunsa, sai aka buɗe hannunsa kuma sai aka cika masa su da kuɗi. In yi haka da Allah ko wanda ya bambarewa? Sai ce to wannan abin da ɗan adam ke zuwa da shi daga cikin mahaifiyarsa nan alama ne na cewa fa duk abin da ya shiga wannan hannun, ayya kai za ku sha wuya kafin ku bambara. Shine yake nuna muku tun ran da ya zo. Yace wa fi basdiha indal mamati isharatu ala firqatil mali alladhi huwa tariku. Yace in ya zo mutuwa kuma kaga dan adam ya haka, ya kakkafe idanunsa, ya kafe, yana haka, yana bari, ya buɗe hannun haka. Yace wannan bubbudewan hannun mai mutuwa ɗin nan shi kuma ishara ce ala firqatil mali alladhi huwa tariku. Yana sanar da ku ne cewa duk dukiyar da ya tara, ku je kuɗi ba, ku je maza gashi nan, ku je kuɗi ba, ku raba, ku je ku raba, ku kenan, na bar muku, na bar muku. Isharatun ala firqatil mali alladhi huwa tariku. Za a raba duk abin da ya mallaka ne. Zaka kai amfani da wadata kafin talauci, domin wata ran zaka talauce. Duk abin da ka mallaka a duniya na dukiya, ko kafi kowa, ko kafi Karuna kuɗi, ba kai kaman Karuna ba, ka kai kafin shi ba kuɗin. Tunda ka san dai ai Qur'ani gaba ɗaya tun daga suratul Fatihatul Kitabi har minal jinnati wan nasi, babu inda Allah madaukakin sarki ya ba mu labarin mutumin da ya tara kuɗi irin Karuna. Karuna dai a Qur'ani dai babu. A Qur'ani kaf tun daga suratul Fatihatul Kitabi har minal jinnati wan nasi, ba shine Qur'ani cikakke guda ɗaya ba? To babu inda Allah ya ba mu labarin wani mutum mai kuɗi irin Karuna ko Bilkis da take da kuɗi, ta samu Annabi Sulaiman ga mulki, ga annabci, ga kuɗi, duk aka tara wa Annabi Sulaiman shi kaɗai.
Mai mulki ne. Mulki, saboda tsabar mulki, a fadawansa akwai aljanu, akwai mutane, akwai dabbobi da komai, duk komai zaka iya samu a wurin shi. Annabi Suleiman alaihi salam, mulki yana da shi, sannan kuma annabi ne. Bayan annabi ne kuma ɗan annabi ne har ila babansa annabi na Annabi Daud. Aka kuma tara masa dukiya, shi yasa randa sarkin Yemen ta aiko masa da dukiya, sarkin Saba ta aiko mai da dukiya ma, sai ya ce, a tumidduna ni bi malam, yanzu ni ne za ku bani dukiya, ni za ku aiko da kuɗi? Ya ce tab, ya ce ai fa mata fa ma atani Allahu khairu mimma atakum, abinda Allah ya bani ya fi abinda Allah ya baku. Ya ce kai, bal antum bi hadiyatikum tafrahun, ku fa da kuɗin kawai kuke alfahari, ni bayan kuɗin ga mulki ga kuma annabci. Ga mulki ya ce kuma ga annabci. To kai amfani da dukiyar da Allah ya baka kafin talauci ya zo ya same ka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sihhatuka qabla saqamuka, kai amfani da lafiyarka kafin rashin lafiya ya same ka. Na huɗu kenan, ya amfani da lafiya, don yanzu ka same ka lafiya, in anjima zaka iya gamuwa da lalura, ko ba haka ba? Aiki kawai zaka yi kai ka gaji, shikenan stress ya same ka, gaji stress, ka ji kawai baka da dama, banda gigin bacci ba abin da yake damun ka, stress kawai ya ishe ka aiki. Yi amfani da lafiya, yanzu kana da ƙarfi, kana matashi, kana ji da lafiya, kana kaza. Ka je asibiti ka ga wani bawan Allah yana nan yana kwance, yanzu ya fi wata 6 a asibitin garin nan yana kwance, wani ya fi wata 3, wani ya fi wata 1, wani ya fi sati. Duk birin kiɗimar da ake ciki a duniya ta neman abinci, ana ai abu yayi tsada, a abu yayi wahala. To shi abin da ya masa wahala shine lafiya. Shi duk wannan abin da kake magana cewa akwai ana wahala, ya shi duk wannan wahala bata dame shi ba, ba ita ce damuwarsa ba. Damuwarsa shine me? Shine lafiya. Ka yi amfani da lafiya kafin rashin lafiya. As-sihhatu tajun ala ru'usil asihha la yaraha illa al-marda. Shi lafiya, an ji Larabawa suka ce kan sarki ne, sai aka dora akan lafiyayyu. Kan sarki, an san kan sarki? Crown ake cewa da turanci ko? Crown, kan sarki. Larabawa suka ce lafiya kan sarki ne, wato wani kambu ne da Hausa, kambu shi ne ake cewa kan sarki, crown. Aka ɗora akan lafiyayyu. Sai Larabawa suka ce ba wanda yake kallon wannan kambun sai marar lafiya. Marar lafiya ne yake kallon mai lafiya yana cikin wata irin ni'ima wanda babu irinta. Domin yanzu marar lafiya ai shi ba magana yake ne ya hau babur ya ƙure masa gudu ba, ko ba haka ba? Marar lafiya ba batu yake ne ya hau mota ya take kulocin, ya take totir din. Ai an yi magana ya ce ai a jaka yake tafiya, wai a jaka yake tafiya, wato 200 kenan, wai a jaka. Har kuma a je a ɗabi namansa in pieces a zuba a cikin jakar saboda ganganci. To lafiyayye sau da yawa bai cika amfani da ni'imar da Allah ya mishi ta lafiya ba, sai rashin lafiya ya same shi tunda cewa ya kamata a faɗa ya aiki da kaza da kaza. Ko? Shi yasa manzo Allah yake cewa ni'imomi guda biyu dan adam yana yawan wasa da su, ya fitali da su, bai same shi ba. Sai manzo Allah ya ce as-sihhatu wal farag, da lafiya da kuma lokaci. Lokaci, ka yi amfani da lafiya kafin rashin lafiya ya same ka. Na ƙarshe shine faragu qabla shugulika, ko shine na biyar. Ka yi amfani da lokacinka kafin rashin lokaci ya same ka. Yi amfani da time ɗinka da kake da shi. Ba wanda ya kai ɗabi'ar Bahaushe ɓata lokaci, ko ba haka ba? Domin Bahaushe ne yake rayuwa on schedule. Duk ƙabilun da suke duniya, inda zaka je, zaka shiga duniya, ka je ƙasashen duniya, ba za ka taɓa ganin mutum ya fito daga gidansa ba sai akwai abin da ya fito da shi. Amma Bahaushe ba ruwansa, shine zai fito daga gidansa, ka tabe shi ka ce da Allah wane da zaka je, ce wallahi ni ma ban san inda zani ba. To yanzu misali mutumin da bai san inda za shi ba, mai fito shi daga gidansa? Tunda dai bai san inda za shi ba, me amfanin fitowarsa daga gida? A do Allah tambayar mu nake yanzu, dan Allah zan tambaye ka, me amfanin na bar gidana da iyalaina da yayana ba san inda zani ba? Bai da wani amfani. It's better a ce before na fito daga gida na san inda fita ga inda zani. Misali na fito zan ta masallaci, sai ka ce wane na zaka je? Masallaci zani. Ana san inda zani. Na fito zan je office, ka ce wane na zaka je? Ce office zani. Zan je gona, wane na zaka je? Ce gona zani. Zan je kasuwa, wane na zaka je? Ce wancan shopping center nake so zan je, akwai abin da nake so zan yi shopping, zan siyo wasu abubuwa ne kaza kaza. Ai na san inda zani. Amma haka kawai mutum ya fito daga gida a tambaye shi ya ce wallahi, har da rantsewa ya ce wallahi ni ma ban san inda zani ba. Haka wannan shine ɓata lokaci, ko ba haka ba?
Mu ne muke rayuwa a African time. In za mu yi program sai a ce ƙarfe 11 ne. Mutum ba zai tashi zuwa wajen program ba sai ƙarfe 12:30 ko ƙarfe 1. In an masa magana a hanya ka ce wani baka tafi abin da ya ce a African time ne, a African time ne. Saboda me? Domin shi time ɗinsa gaba ɗaya na ɓatawa ne. Ba zan manta ba, wani taro aka zo aka yi a Abuja, wasu bayan Allah ne Larabawa suka zo. Time ɗin da za a yi taron nan ƙarfe 10 ne na safe. Wanda su jagoranci taron ba su zo wajen taron ba sai ƙarfe 11 da wani abu. Ƙarfe 11 tana yi sai wani Balarabe ya miƙe ya ce, "Jama'a, da Allah, ƙarfe nawa muka ce za a yi taron?" Da aka ce ƙarfe 10. Sai ce, "To yanzu ƙarfe nawa?" Aka ce 11. Sai ce, "To yanzu awa nawa muka bata?" Sai aka ce awa 1 mana. Sai ce ba awa 1 muka bata ba. Ya ce yanzu mu nan yawan mu mun kai muna? Aka ce mun kai mutum 200. Sai ce to mun bata awa 200. Ya ce ai kowa da awarsa, ba haka ba ne? Taka daban, tawa daban, ta wancan daban, ta saboda haka kowa da awar shi. Da haka sai mu tattara awoyin yawan mu, shi aka bata awa 200. Na ce awa 24 kan shine kwana ɗaya. To ya bata awa 200. Sai ka buga 200 ka raba shi, ka ɗebi 24 a cikin 200, nawa za ka samu ka gani? Kwana nawa kenan aka bata a wajen? To ka yi amfani da lokacinka kafin rashin lokaci ya same ka. Idan ka ganka yanzu kana da lokaci, yanzu misali mutumin da bai da aure bai da matsala, ba abin da ya sha masa kai. Shi matsalarsa kawai ma shine auren da bai yi ba, kuma shine matsalarsa ba. Ka da tambayi bacela, ba abin da ya sha masa kai. Kuma duk abin da ka gani ke ganganci ne. Haba kuma abu kaza din ai kaza kaza. To duk ran da ya aure kuma, idan matar ta fara caja shi, lokacin kuma an fara shiga matsala, ko ba haka ba? Da yana shi kadai, ya je ɗebo wata suka zama su biyu, suka haifi ɗaya suka zama su uku, suka karo ɗaya suka zama su huɗu, suka karo ɗaya suka zama su biyar. Yanzu dan Allah, lokacin da yake shi kadai ya isa ya ce sense ɗin shi, tunanin shi daidai yake da lokacin da suka zama su biyar? Ai ba zai yiwu ba, ko ba haka ba? Shi yasa wata rana muna karatu da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya mishi rahama, sai karanta hadisin ya ma'asharar shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Wani yaro ya ce Allahu akbar, ya ce a'a, ba ca ne ku ta ku yi aure ba, ku nemi abin da za ku yi kafin ku ta ku yi aure. Ya ce ba ca ne ku ta ku yi aure ba, na ji kana kabbara kai, ba ca ne a ta yi aure ba abin yi ba, kowa ya ta yi bida abin da za ya yi, in ya yi auren ya riƙe iyali ne. Ba haka ba ne? Haka yake. Wani shine gaskiyar magana. Ka samu abin da za ka yi, idan ka yi auren kana da iyali sai ka riƙe ta cikin sauƙi, ita ma ta riƙe ka cikin sauƙi. Domin idan ka yi auren baka da abin yi, sai ta riƙe ka a zuciyarta, don abin da kamata ka yi mata ba ka yi ba, ko ba haka ba? Amma kana da sana'a ka ta yi, za ka fita waje ka je ka nemo aikin ka, kai birkila ne, kai menene, kai direban mota ne, kai wane ne, kai abin nan ofisa ne, kai menene, kai kaza ne, za ka je kai aiki ka nemo abin da za ka zo ku ci, baku da matsala. An fahimta? Saboda haka ka yi amfani da lokacinka kafin rashin lokaci ya same ka. Lokacin nan da kake da shi yanzu, idan ba abin da za ka yi, ka karanta Qur'ani. Wa in kana karatun Qur'ani ajanda ce cikakkiya wanda dole ne ma sai ka sa shi kullum ranar duniya. Akwai wata baiwar Allah, gyatuma ce, Allah ya mata rahama, Allah ya gafarta mata. Ita al'ada ta ɗauka sama da shekaru ba iyaka, duk ranar duniya sai ta yi izu 2. Tana so a kwana 30, duk kwana 30 na duniya ta sauke Qur'ani. Wani rayuwa ce kyakkyawa, ko ba haka ba ne? Yanzu wani rabansa da Qur'ani tun tafsirin da ya wuce, tun azumin da ya wuce, dan da ya aje Qur'ani aka ce an rufe, shi ma ya rufe. Ya shiga cikin wa qala rasul ya rabbi inna qaumi yattakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Ya shiga cikin wanda suka kaurace ma Qur'ani, wanda ba daidai ba ne. Kai amfani da lokacinka, ka cike gurbin lokacinka da ibadar Allah. Saboda ka sani yanzu da kake da lokacin nan na samartaka, idan ka tsufa shekaru suka maka yawa, ka samu shekaru da yawa ka tsufa, yadda kake ritaya aikin gwamnati bayan ka kai shekara 65 ko 60, 60 by age, ko ba haka ba ne? Retire by age 60 years ne ko? Service kuma 35 years ko? Haka ne ko ba haka ba ne? In ka shekara 35 amma ritaya, ko da shekaran ka 55 ne a lokacin, ko shekaran ka 45 ne, za a yi ma ritaya. Okay, za a ma ritaya in ka shekara 35. In kuma shekaru ne kake da su na aihuwa, sai ka kai 60. To yadda ake yi wa ɗan adam ritaya a aikin gwamnati, shi ma Allah yana yi wa bayi ritaya. A lokacin da ya musu ritaya kuma, yadda kake ɗaukan gratuity da fensho duk wata, haka kuma Allah yake baka gratuity da kuma fensho duk lokacin ibadarka. Idan bawa yana ibada yana matashi, Ya girma yana ibada har ya tsufa, shekaru suka mai yawa, ya tsufa. Lokacin da ya tsufan nan, idan lokacin ibadar ya yi, sai Allah ya ce wa mala'ikun da suke rubuta aikinsa, ku rubuta mai cikakken ladan aikinsa, ni ne na tsawaita rayuwarsa har na gaje da shi, yanzu ba zai iya ba. Wancan ladan da ake rubuta ma baka yi aikin ba, menene shi? Fensho ne. Wallahi fensho ne. Akwai pensioners a masu ibada ma, akwai pensioners, sai dai ba su da ƙungiya irin yadda na gwamnati suke da ƙungiyar yan fensho, ko ba haka ba? To wannan pensioners sun ba su da ƙungiya. Mai abin nan, shugabannin ƙungiyar su su mala'iku ne kawai, dama lokacin ya kawai su rubuta musu aikin su. Na kai ƙoƙari da lokacin kafin rashin lokaci ya same ka. Yanzu kake da lokacin ka yi, kake da lokacin ka tuna, kake da lokacin ka yi nazari. Shi yasa ma idan kai wa Allah ganganci ka tsoho baka ibada, har ka zo ka kare rayuwar gaba ɗaya ba ibadar, sai Allah ya gwale ka ya ce awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wa ja'akumun nadhir. Ashe ban raya ku rayuwar da ya kai wa kowaye a cikin ku ya zama yayi tunani ba, kuma ban bar ku haka ba. Wa ja'akumun nadhir, na aiko muku da mai gargaɗi ma, nace riƙa tuna muku abin da ya kamata ku yi, kuma ya zo ya rinka tuna muku abin da ya kamata ku yi. Don haka yan uwa, dama na ce hadisi ɗaya ne ko algatu malama, na ce hadisi guda ne zan karanta. Wannan hadisin dama shi nake son tunatar da mu. Mu roki Allah madaukakin sarki wannan ƙasa ta mu Allah ya zama mana da ita lafiya insha Allah. Ga dan uwa a Sheikh Abdul Basir Isa Unguwan Mai Kawo daga jihar Katsina, sabin alkali ne yanzu haka, mai igiyar ɗauri a hannun shi da komai da komai, sannan kuma MC ne na ƙungiyar JIBWIS Najeriya ta ƙasa, shine MC, babban MC na JIBWIS Najeriya ta ƙasa. Insha Allah zai ɗora daga inda ni na tsaya. Yanzu haka igiyar ɗauri tana nan a hannun shi, alƙali ne a yanzu haka zancen da nake, alƙali ne. Yau sai kowa ya kafa kafa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى أهله وأصحابه وذريته وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فيا أيها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun saurari nasiha daga bakin Sheikh Islam Dr. Ismaila Musa Abdullahi Musa Kumo, nasiha mai kama zuciya ƙwarai da gaske. Muna fata Allah ya saka mashi da alkhairi. Yan uwa, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa wanda ya yi maku abin alkhairi to ku yi masa mukafa'a. Duk wanda ya maku abin kirki ku yi mashi mukafa'a, ma'ana wanda ya yi maku wani abin kyautatawa to kuma ku yi mashi kamar yadda ya yi maku. To banzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya san ba kowa ba ne in ya yi maka abu kake iya mai kake da abin da za ka je karama mashi. Wani Allah Maɗaukakin sarki ya azurta shi, ya ba shi dama, yana da kuɗi, yana iya sa dukiyar shi ya yi maka wani abu da wannan dukiya wanda kai kuma Allah bai baka ba, ya za ka yi? Wani Allah Maɗaukakin sarki yana iya ba shi dama ta mulki, ya yi amfani da wannan kujerar tashi ta mulki ya yi maka wani alkhairi, kai kuma baka da shi, ya za ka yi? Wani dukiyar da Allah ya bashi yana iya tashi ya maku wani alkhairi.
To ku kuma ba ku da me, ba ku da abin da za ku je ku iya yi mashi wannan abin, ko mulki ko kowace irin dama a rayuwa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ba ku sami abin da za ku yi wa wanda ya muku mukafa'a ba, abin kirki ba, ku yi mashi mukafa'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to sai ku yi mashi addu'a, ku dingi mashi addu'a sai kun ji cewar kai, mu ma fa mun dan yi wani abu. Me yasa na yi wannan magana? Abin da yasa na yi wannan magana saboda samun kaina a wannan cibiya mai albarka, wanda wannan shine karo na farko. Ni kusan na iya cewa ɗan gida ne ba bako ba a jihar Adamawa. In banda jihata ta Katsina, to a harkar da'awa ban san mutanen da na saba da su sosai ba waɗanda suka wuce mutanen wannan jihai. Amma dai ina da labarin wannan cibiya, ina da labarin ayyukanta na alkhairi. Sai wannan karan ne muka samu kanmu da ni da Shekul Islam. Ina amfani da wannan dama ina roƙon Allah mai girma da ɗaukaka, waɗanda suka samar da wannan cibiya, Allah ya saka masu da alkhairi, Allah ya saka masu da alkhairi. A gaskiya wannan cibiya cibiya ce wadda aka yi wa addinin Musulunci gata da ita, more especially a arewacin Najeriya. A dai wani abu wanda wannan abin na Musulunci ne, wanda idan ka zo ko kuma ka ji abubuwan da ake, zai ƙwanƙwasa zuciyarka. Yanzu dai iri na irin Shekul Islam da corona ta tarbe mu da zuwa aikin hajji da umra, to ina jin za ka zagaya da yawa kafin ka sa goshi a cikin masallaci da ake yi wa Allah sujada ka ji kaman kana Saudiya irin wannan. Wallahi za ka daɗe. Ya Allah, waɗanda duk suka yi wannan aiki, wanda duk ya ba da shawara, wanda duk ya taimaka da samar da wannan cibiya, Allah Maɗaukakin Sarki ka gina masu gida a gidan aljanna. Allah ka ci gaba da raya wannan santa, Allah ka raya ta fiye da haka, Allah ka tsare ta, Allah ka tsare mana sharrin shaidan. Ya Allah ka ƙara kwararo hanyoyi da tunani mai kyau da basira yadda za a ci gaba da bunƙasa wannan santa. Allah ya saka maku da alkhairi. Abu na biyu, ina taya mu murna, wanda ni ma hadisi ɗaya zan karanta, amma dai shimfiɗa da abin da Sheikhul Islam ya yi na amfani da lokaci, akwai abin da na hararo, ina fatan Allah ya sanya mun dace da wannan abin. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya ce majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yataluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakina wa ghashiyatuhumur rahama wa haffatuhumul mala'ika wa dhakarahumullahu fi man inda. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce babu wasu mutane da za su tattara a wani guri daga cikin ɗakunan Allah, ɗakin Allah, masallaci, suna karanta littafin Allah, suna yin darasin shi a tsakaninsu, face sai Allah Maɗaukakin Sarki ya yi masu wasu abubuwa. Na daga ciki Allah zai saukan masu da natsuwa. Irin wannan zama da kuke gani, 'yan uwa, yana daga cikin abubuwa da Allah yake tausaya mana da su, yake ba mu zaman lafiya a wannan kasai. Amma ba ƙwarewa ka bace, ba dabara ka bace, ba dabara ta bace. Allah shi ya san tsakanin shi da bayan shi, shi ya san waye ke yi dan shi. Amma ina mai tabbatar muku irin wannan zaman a masallaci yana daga cikin abin da ke yaye wa mutane bala'i, ya kawo masu natsuwa. Allah ka ba mu natsuwa. Illa nazalat alaihi sakina ghashiyatuhumur rahama. Allah Maɗaukakin Sarki zai lulluɓe waɗannan bayan Allah da rahama. Allah ya sanya mun dace. Masu yin zama irin wannan da waɗannan sharuɗa, Allah Maɗaukakin Sarki zai lulluɓe su da rahama. Ghashiyatuhumur rahama wa haffatuhumul mala'ika. Mala'ikun Allah za su yi masu sahu-sahu, suna yi masu addu'a.
Ita addu'an mala'ika tsakaninta da Allah babu shamaki, an sassaci. Shi mala'ika Allah ya gina shi irin yadda yake so bawa ya zama, ya bashi kariya, ya tsara shi. Da ya yi addu'a shi kenan, ba ta da shamaki tsakaninta da Allah, an sassaci. Ba kaman ni ba ne, ba kaman kai ba ne. Wajajen addu'a ka sai ka fahimta ka tsantsan kafin Allah ya ansa, sai kana da me? Sai kana cin halas, sai kana sa halas, sai ka nisanci wasu abubuwa, sai ka yi riko da wasu abubuwa. To shi already mala'ikan Allah, Allah ya shirya shi da komai, baya sabawa Allah. Kuma Allah ya tanaje su don haka, kuma Allah ya masa alkawarin ansawa. Akwai waɗanda mala'iku ke masa addu'a irin wannan zaman, Allahumma ja'alna minhu. Akwai waɗanda mala'iku ke yin addu'a a kansu. Da kaji an ce wani aiki iri kaza mala'iku na tsinuwa, wallahi ka yi da gaske ka ba wannan gurin. Dan da kaga ka siffanti da wannan aikin, abin da ake gaya ma, ko ka sani ko baka sani ba, ka tsinu. Abin kawai da ake nema ka tuba. Kamar yadda da kaji an ce ga wani aiki wanda mala'iku ke yin addu'a suna Allah ya ba albarka, Allah ya gafarta maka, to wannan abin ka same shi, yi ƙoƙari ka riƙe kawai. Mala'iku za su yi masu sahu sahu suna masu addu'a. Kai ba wai wannan ba, wa zakarahumullahu fi man inda. Allah mai girma da ɗaukaka zai ambace su a sama cikin halittunsa, manya-manyan halittunsa mala'iku. Allah madaukakin sarki zai ambace su. Allah zai ambaci liman, Allah ya ambaci Sheikhul Islam, Allah ya ambace ka, Allah ya ambaci wane na nan, wane shi ma yana gurin nan, wane shi ma yana nan. Allah mun gode maka da wannan ni'ima. Allah ya sanya mun dace. Yan uwa masu albarka, ina yi mana addu'a Allah ya sanya mun dace da wannan. Sai hadisi guda ɗaya da na ce zan karanta, akan shi zan dakata. Hadisi ne mai faranta rai, hadisi ne wanda ke ɗauke da bushara. Sheikh Islam ya tunasar da mu amfani da lokaci, ya tunasar da mu cewar za mu yi me? Za mu mutu. Ya tunasar da mu cewa arziki gaba ɗaya mallaka Allah ne. Ya tunasar da mu abubuwa guda biyar waɗanda za mu yi ƙoƙari ma abu to kuma da yawa za ka same mu waɗannan abubuwan. Idan yau ka same mu tsaf, eh? In yau ka same mu tsaf, to wata rana za ka same mu mun taɓo. Ba haka muke ba? Haka Allah ya taɓa mu, haka Allah ya halicce mu. Ɗauki matsalar nan kaɗai ta ƙwallo, tana nan stadium ɗin, ba sai ka tafi Spain ba, ba sai ka tafi Ingila ba, ba sai ka je Spain ba, ba sai ka je can ba. A'a, abin yana nan. Kai ba wai yana a ɗakinka ba, abin yana a aljihunka, abin yana a hannunka. Yanzu ne kawai da lokacin da komai da sadda ake yi duka kana da labari, ana sanar da kai duk sadda ake yi, sai dai wanda Allah ya tsare. Yanzu na sadda Shekul Islam yake lissafawa, shi da yake yana da baiwa da yawa, ban san yaya aka yi san wannan club din ba. Allah sai ba kai ni da kai na ga muna ta mamaki ko wani lokaci da daddare fa ake yi. Ni kai Shekul Islam yana ce yana sallah ne ko yana fata an fahimta. Wani irin abu ne, wani irin wata irin musiba ce wanda me sai wanda Allah ya tsare, sai wanda Allah ya tsare. Ba wai wannan ba, yanzu nan Shekul Islam yake gaya mana me ɗabi'a ta ɗan adam ta rowa. Duk ɗan adam ɗin da ya siffanta da siffa ta rowa, ya siffanta da siffa ta 'yan wuta. Menene mafita? Yanzu ne yake tunasar da mu karatun Alƙur'ani. Da yawa daga cikinmu mai mun rufe daga sadda aka gama tafsirin Ramadan. To menene mafita? Mafita shine tuba da gyarawa da komawa zuwa ga Allah. Sai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, Allah ya turo mashi da saƙo, hanyar da za mu riƙa bi muna me muna fita daga irin waɗannan abubuwa idan mun yi, don shi Allah ya san yadda ya gina mu. Annabawan Allah su Allah Maɗaukakin sarki ya kare su, ya tsare su, ya ba su kariya, ba sa saɓawa Allah.
Allah ya ba su kariya, ya tsarkake zukatansu. Da ni da kai da ku da su ba haka muke ba. To sai Allah maɗaukakin sarki mu kuma ya mana baiwa da me? Da tuba. Sai Allah ya ba mu istighfari. Da wannan nake so in karanta hadisin nan guda ɗaya, hadisin da Imamu Bukhari ya fitar da shi. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa a istighfari, wato tuba, kalmomi na tuba da komawa zuwa ga Allah suna da shugaba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sayyidul istighfar ay yaqula al-abd: Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'aduka mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Sai manzon Allah ya ce wannan kalmomi shi ake kira sayyidul istighfar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa wanda ya karanta wannan kalmomi na tuba, ya karanta wannan sayyidul istighfar, ya karanta shi da marece, ya karanta shi da marece, sannan kuma ya zamana ya yi imani, ya sakankance da abin da yake faɗi, ya yadda, ba wai kawai ya faɗi a baka ba ne, wannan kalmomi da yake faɗi ya yadda da su a cikin zuciyarsa, ya sakankance cewar haka abin yake, ya karanta da marece. Anzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ya mutu a cikin wannan daren kafin alfijir ya keto sai ya mutu. Manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce dan aljanna ne ya mutu, dan aljanna, dan aljanna ne ya mutu. Manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam yake cewa wanda ya karanta sayyidul istighfar kafin me, wato lokacin da alfijir yake fitowa, ya karanta shi da safiya kenan, ya karanta shi kullowa alfijir, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya karanta yana mai imani da shi, ya sakankance, ya yadda haka abin yake, a cikin wannan wunin sai ya mutu. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce dan aljanna ne ya mutu. Yan uwa masu albarka, yaya muke wajajen yin riko da istighfari? Yaya muke wajajen yin riko da istighfari? Istighfarin ma da muke yi, yaya muke yi? Mun san abin da muke faɗi? Mun kusanci malamai sun karantar da mu? Mun san yaya muke faɗi? Ƙasashenmu na Hausa, yanda muke rayuwa, wani istighfarin in aka yi shi ya ji shi ma yana da buƙata a yi mai istighfari. Wani lokaci ba istighfarin za ka ji shi a masallaci ake yin shi, sai ka ji kaman ka ruga kada bala'i ya kwaɗo. Istighfari ibada ne, zababbun kalmomi ne, ibada ce, kalmomi ne waɗanda suke da alaƙa tsakanin bawa da ubangijinsa. Ana da buƙatar ka san su, ana da buƙatar a koya maka abin da ake faɗi, ana da buƙatar a gaya maka wasu lokuta da wasu wato yanayi da me da a lokacin ma ana da buƙatar su. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce wanda ya karanta wannan a daidai waɗannan lokuta ya mutu a daidai wannan lokaci, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce dan aljanna ne ya mutu. Ba wannan ba, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ji wani yana Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqatani wa ana abduka wa ana ala ahadika wa wa'adika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Manzan Allah ya ce wane ne na ji yana cewa kaza? Aka ce wane ne? Manzan Allah ya ce wallahi ya roƙi Allah da sunan shi mafi girma, ya roƙi Allah da sunan shi mafi girma, wanda in an roƙe shi da shi yana badawa. Ya roƙi Allah da sunan shi mafi girma, wanda in an nemi tsari da shi Allah yana ba da kariya. Kenan istighfari dalili ne na me? Dalili ne na ansa addu'a. Bukatocinka waɗanda ma ka sani da waɗanda baka sani ba, Allah maɗaukakin sarki yana biya maka su. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya ce ya ku bayin Allah ku sani, Ni annabinku da aka aiko, wanda Allah madaukakin sarki ya gafarta mashi zunubansa waɗanda suka gabata, amma yayi baya da zunubi, sallallahu ta'ala alaihi wasallam, bai da kowane irin laifi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku riƙa neman gafara Allah ubangijinku kuna komawa zuwa gare shi. Hadisin Abu Huraira ya ce dan ni ina neman gafara Allah ina komawa zuwa gare shi a wuni so 70. Kai so nawa kake istighfari? So nawa? So nawa kake istighfari? Ni da nake yin magana wa so nawa nake yi? So nawa nake yi? Manzan Allah wanda bai da kowane laifi so 70. Wata riwaya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana yin istighfarin so 100, so 100. Malamai suka ce kana iya gane girman matsayin istighfari wajajen yadda Allah mai girma da ɗaukaka ya sanya sallah ita ce ginshiki na biyu a cikin me? A cikin shika-shikan musulunci. Ita ce ginshiki na biyu bayan shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai Allah, sai sallah. To amma wa dibi sallah, dibi matsayinta. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa almusalli yunaji rabbahu, mai sallah gani yake da Allah ubangijin shi. In ba sallah ka shiga ba, ba wani yanayi da za ka shiga ka riƙa ganawa da Allah, kana magana da Allah, Allah na maida maka, ka faɗi Allah ya faɗi, sai a sallah. Sallah ce kake zuwa cikin wani yanayi wanda kake yin kusa da Allah mai girma da ɗaukaka. Amma dibi girman sallah, dibi yadda Allah maɗaukakin sarki yake son sallah, dibi matsayin sallah a gurin Allah. Amma kana gama wannan ibada, dibi duk girmanta, babu abin da zai biyo bayan in ka gama sallah sai mai sai istighfari. To sabo kai wani ana magana istighfari, tuba zuwa ga Allah, sai ka ji ya ce to ai waɗanda da yake yi sun san kansu, yana nan ya sa ido ma wani. Ana magana a tuba daga zunubai da sauransu, sai ka ga shi ya gamsu da kanshi cewa me to ai ni dai sallan nan cikin lokaci da ni ake, asuba da ni, azahar da ni, la'asar da ni, magaruba ina nan, isha'i ni in aka yi magaruba ma ban komawa sai an yi isha'i, ni kaza. To wannan su wane su ne ba sa sallah, ya hada kaza da kaza. Kakka rudu da abin da wani yake yi. Daga zaran sadda ka zama cewa kana ganin laifin ka ɗan ƙarami ne ga masu yin babbacin, to ba ka da lokacin dawowa, shaidan ya yi nasara a kanka, ya halaka ka. Dibi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake istighfari, dibin an gama sallah yadda ake istighfari. Saboda haka kai ɗin nan kana da buƙatar istighfari, ni ɗin nan ina da buƙatar istighfari, mu ɗin nan muna da buƙatar istighfari. Yan uwa, ta hanyar istighfari bala'o'i da muke fama da su a Najeriya da sauran ƙasashen duniya, idan za mu lizimci yin istighfari irin yadda ya kamata, wallahi Allah maɗaukakin sarki zai kawo mana sauƙi. Cikin magabata an zo an mashi tambaya, wasu suka zo suka ce mu ƙasanmu bala'i ya same mu na talauci. Ya ce ku je ku ci gaba da istighfari. Wasu suka zo suka ce mu kuma bala'in da ya same mu matanmu sun daina haihuwa, ba a samun haihuwa. Ce ku je ku yi istighfari. Wasu suka ce mu kuma bala'in rashin ruwan sama ya same mu, ce ku je ku yi istighfari. A wasu suka ce tekuna sun ƙone, ya ce ku je ku yi istighfari. Tattalin arziki fatara ta yi yawa, ce ku je ku yi istighfari. Aka tambaye shi aka ce ko waɗanne sun zo da matsaloli iri daban-daban, ka ce masu aje a yi istighfari. Ya ce haka yake. Ya ce ba ku karanta faɗin Allah mai girma da ɗaukaka ba? Faƙultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaikum midrara wa yamdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ce ma lakum la tarjuna lillahi wa qara. Waraka waɗannan abubuwa da damuwa dukka Allah maɗaukakin sarki ya sanya su a cikin me? A cikin istighfari. ‘Yan uwana masu albarka, ba mu da lokaci yin bayani na kalmomi da wannan sayyidul istighfar ya kunsa, ba mu da lokaci na warware su ɗaya bayan ɗaya, amma dai Suleiman na nan da sauran manya-manyan malumanmu. Da wannan zan dakata, ina cewa Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mana, Allah maɗaukakin sarki ya saka muku da alkhairi da wannan dama da aka bamu, Allah maɗaukakin sarki ya kawo mana zaman lafiya, Allah Maɗaukakin Sarki ka kuranye mana kowace irin damuwa. Allah ka karɓa mana ayyukanmu. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka wa waɗanda suka samar da wannan guri da alkhairi. Allah Maɗaukakin Sarki ka gina musu gidaje a gidan aljanna. Kamar yadda Sheikh Islam ya yi ainihin wato bayani cewar wato amfani da dama wani abu ne. Gaskiya an yi amfani da dama, an yi amfani da lokaci a wannan guri irin yadda ya dace. Muna fata Allah ya karɓa waɗannan ayyuka. Sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala ahlihi wa sahbihi wa zuriyatihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.